Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan sake kasancewa da ku a cikin shirin namu, wato na Taskar Arziki. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labarin.
Wani abu ya faru ne? A inda na ji wata ce, wallahi Hajiya, ina kasa shawo kan Salim har ma ya fahimci ina son sa.
Daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sannan kuma na fahimci haƙiƙa Saliman ma tana son sa. Bisa yadda na ga tana shishige masa, ta takura wa rayuwarsa. Najo ta faɗi hakan ne a cikin salon shagwaba, a inda ta ƙara da cewa, Umma, dan Allah ki taimake ni. Wallahi idan ban samu soyayyar Yaya Salim ba zan iya mutuwa. Tana gama faɗin haka ta fashe da wani matsanancin kuka. Cikin ɗimuwa da kiɗima Hajiya Lami ta tallafo ‘yarta, ta rungume ta a jikinta tana rarrashinta tana faɗin, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Tamkar Salim ya zama naki, muddin ina raye ba zan iya jurar in ganki cikin ɓacin rai ba. Ya zama dole in samar miki da abin da kike so. Hajiya Lami ta share mata hawayenta ta ce mata, ki je ki sallah, ni ma bari in je in sami momin naku. Na san yanzu tana can tana jira na. Muryar Alhaji suka ji ya shigo yana faɗin, a'a, Hajiya ƙarama, yaushe kika zo kuma ba a sanar min ba? Hajiya ƙarama ta yi murmushi ta amsa tana faɗin, ai tun ɗazu muka zo yaya, wallahi yaran nan naku ne suka shagaltar da mu da surutunsu, kuma muka manta ba a sanar maka ba. Dariya Alhaji ya yi yana faɗin, ba wani yara, ke dai kawai idan kuka haɗu da momin yara mantawa kuke yi da kowa, musamman ma yadda kuka daɗe ba ku haɗu ba. Hajiya Lami ta ce, kai kuma ɗan sa ido ko? Kula kake yi da mu wato. To ai duk abin da za mu tattauna abu ne wanda zai amfane mu gaba ɗaya daga mu har ku. Tsakanin Alhaji Madu da Hajiya Lami akwai shakuwa sosai, wannan ne yasa ba ta shakkar gaya masa duk wata matsalarta. Kasancewar shi ne babban yayansu, hakan bai hana shi jan ‘yan uwansa a jiki ba. Wannan ne yasa idan yana wasa da su ka gani, kai ba za ka taɓa zaton cewa shi ne yayansu ba. A nan take Hajiya Lami ta kalli yayan nata ta ce, yauwa, yaya, akwai wata magana mai mahimmanci da nake so mu tattauna idan mun dawo daga wurin taro. Yayan nata ya amsa mata da cewa, da fatan dai komai lafiya. Ta ce masa, a lafiya ƙalau, ba wata matsala ba ce. Alhaji Madu ya amsa mata da cewa, to ai in dai gidan lafiya babu wata matsala, idan muka dawo daga wurin taron sai ki zo mu tattauna. Na yi zaton irin matsalolin naku ne na mata da idan kuka girma sai ku yi ta yin wasu abubuwa tamkar ba ku girma ba. Da wannan ne tabbas ke ma kin san da ba zan saurare ki ba. Dariya Hajiya Lami ta yi ta ce, to ba shi ba ne, sai ka kwantar da hankalinka. Duk wasu shirye-shirye da ya kamata a kammala an kammala su tuni tun kafin saukarsa a garin Kano. Kama daga abin da za a ci har ya zuwa abin sha, hatta gurin da za a yi taro an gama shirya shi. Kasancewar asibitin babban asibiti ne, gurin taron ma a cikin asibitin ya kasance. Asibiti ne wanda aka ƙawata shi, haƙiƙa an kashe kuɗi wajen gina shi, an ɓarnatar da dukiya mai tarin yawa, abin sai wanda ya gani.
A ɓangaren kayan aiki kuwa an zuba duk abin da asibitin yake buƙata, duk wani abu da ya cancanta a ce asibiti irin wannan yana da shi, to an tanadar da shi. Bayan su Momi sun yi sallah ne, sai dukansu suka fito falo domin halartar cin abincin rana. Hankalin kowa ya karkata wajen cin abincin ne, a inda Hajiya Lami take cewa, "Wai ina Salim ɗin ne, ni ban gan shi ba." Momi ce ta amsa mata ta ce, "Kin san shi baya son hayaniya. Tunda muka zo ya zarce ɓangarensa, suna can tare da shi da Mustapha, wataƙila ma bacci yake yi." Dariya Hajiya ƙarama ta yi ta ce, "Ai surutun yaran nan ma kaɗai ya isa sa kunnen mutum ya ciwo." Momi ta amsa mata da cewa, "Sai dai su cika mutane kunne da surutu, amma duk sun kasa fito da mazajen aure. Har ƙwara ma Salimat ta fara shanshane-shanshane." Hajiya ƙarama za ta yi magana kenan sai Alhaji ya fito da sauri yana faɗin, "Ku hanzarta ku taho mu tafi, kun san akwai manyan baƙi da yawa. Ya kamata mu je gurin kafin lokacin ya ƙarasa domin gudanar da wasu al'amuran." Hajiya Lami ta amsa da cewa, "Mu ai a shirye muke yaya. Sai dai shi Salim ɗin ne bai fito ba, yana can ɓangarensa, mai ma bacci yake yi." Momi ce ta kalli Najawa ta ce mata, "Ke tashi ki je ɓangaren yayanku ki ce masa ya fito, ana jiransa." Nan da nan Najawa ta tashi jikinta yana rawa kamar dama jira take a bata umarni ta je. A inda ta miƙe ta nufi ɓangaren Salim domin ta je ta kirawo shi. Bayan ta je daidai ƙofar ne sai ta tsaya ta kasa shiga tana shawara. A lokacin da ta kun ɗan kwalinta ta baza gashin kanta ya sauko sosai, sannan ta mayar da ɗan kwalinta ta ɗaura. Najawa ta kalli jikinta sosai sakamakon kayan da ta sa sun ɗame ta matuƙa har sun bayyana surar jikinta. Sannan ta murɗa jamlock ɗin ƙofar ta tura ta shiga. Da ya tattarar da shi a gaban madubi yana taje sajensa, sanye yake da singileti da gajeren wando. Tsayawa ta yi daga can baya sakamakon yanayin da ta tarar da shi a ciki. Har ta juya za ta tafi sai ya daka mata tsawa ya ce mata, "Ke zo nan." Inda ya ɗora yana ta faɗa yana cewa, "Ke wace irin wawuyar yarinya ce da har za ki shigo wa mutane ɗaki ba sallama? Dama ashe rashin hankalin naki har ya kai haka? To wai tukunna ma in tambaye ki, me ya kawo ki nan gurin?" Najwa ta rakuɓe a jikin ƙofa ta kasa cewa komai, jikinta sai rawa yake yi tana ta famar kirma. A inda ta kasa ba shi amsar duk tambayar da yake mata. Ya sake daka mata tsawa a karo na biyu. "Ba za ki yi magana ba? Tambayar ki nake kin yi min shiru, ko sai na kifar da ke?" Cikin rawan murya Najwa ta ce, "Dama cewa aka yi in zo in kira kawai mu tafi gurinta." Taron numfashin ta yi yana faɗin, "Saboda kina da ƙarancin hankali shine kika shigo wa mutane guri ba sallama, saboda an aiko ki gurinmu." Mustapha ne ya fito daga cikin ɗakin, ga dukkan alamu bacci yake, hayaniyar Salim ce ta tashe shi. A inda ya fito yana faɗin, "Lafiya kuwa, me yake faruwa kake ta faɗa kana ɗaga murya haka?" Salim bai ce wa Mustapha komai ba, ya kalli Najawa yana cewa, "Na fuskanci kanki yana rawa, baki san ni bane, zan yi maganinki. Wuce ki tafi ki ba mu wuri, ki je ki gaya musu ki ce musu su tafi, muna zuwa, za mu biyo su a baya." Yana gama faɗin hakan ya yi kwafa ya shige ɗaki bai ce da Mustapha komai ba. Mustapha ya kalli Najawa wadda take rakuɓa jikin ƙofa tana share ƙwalla, inda ya ce mata, "Ko menene ya faru haƙuri zaki, kin san yayan naku murɗaɗɗen mutum ne," inda ya juya shi ma ya tafi ya barta a tsaye. Kuka Najawa ta ci gaba da yi, da ƙyar ta samu ta ja ƙafafunta ta fita daga ɗakin, inda duk ta bi ta ɓata kwalliyarta da ta yi da hawaye. Kamar an jefo Salimat, cak ta tsaya a gaban Najawa tana kallonta a inda ƙirjinta ya buga. Cike take da mamaki ganin yanayin da ta ganta a ciki. Kallon Najawa ta yi daga sama har ƙasa. Najawa ta kalle ta cike da mamaki ganin yanayin da ta ganta a ciki, ɗan kwalinta a hannu gashi tana share hawaye, ga fuskarta ta ɓaci da kwalliya saboda hawaye. Salima zuciyarta ta ƙara bugawa, faɗi take a zuciyarta, "Lafiya?
Ganin yadda ta ga gashin Najawa ya zubo ya zuwa kafaɗarta, kuma gashi tana tafiya tana jan ƙafa tamkar wacce ƙwai ya fashe mata a ciki. Sauri ta yi ta sha gabanta tana tambayarta, "Lafiya, me ya faru da ke, ko faɗuwa kika yi?" Cikin lokaci guda Salima ta jero mata waɗannan tambayoyin, zuciyarta tana cike da zaƙuwa ta ji ta amsa mata cewa faɗuwa ta yi, domin ta kawar da zargin da ta saƙa a cikin ranta. Sai dai kash, ba ta sami amsar da take so ba, hasali ma ko kallonta Najawa ba ta yi ba, kewayewa ta yi ta wuce ta barta a tsaye. Salima duk wadda zuciyarta ta gama tsinkewa da abin da idanuwanta suka gani, ita ma jikinta a sanyaye ta ja jikinta ta bar gurin, inda ta nufi falo. Sai dai isar ta falon ke da wuya, ta kalli mutanen falon da suke zaune, ta duba ba ta ga Najawa ba. Inda zuciyarta ta ƙara gaskata mata abin da take zargi, haƙiƙa gaskiya ne. Nan take launi da kamanninta suka canja, a inda idanuwanta suka sauya daga launin fari suka koma jajaye. Mami ce ta kalle ta ta ce, "Ina Najau kuma?" Dakewa ta yi don kar a fahimci akwai damuwa, ta ce, "Ina jin tana ɗaki, amma dai shi ya ce yana zuwa." Ta yi ƙarya bayan ta san ko gurinsa ba ta ƙarasa ba. Hajiya ƙarama ce ta yi magana ta ce, "To me kuma ta koma ɗaki tana yi bayan kun san tafiya zami, ya kuke ɓata mana lokaci ne?" To jama'a, duka-duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media.